Kan wasu abubuwa guda uku wanda sau da yawa suna rikita mutane ta hanyar kasa bambance wannan abin shine wannan, ko kuma wannan shine wannan, ko kuma gaba ɗaya ma ya kasance ka kasa gane wanne ne ya kamata ka sani a kasuwa, ko kuma wanne ne bashi da wani amfani a wajenka. Wayannan abubuwan sun haɗa da liquidity a kasuwa da kuma trading volume da market capitalization. Wayannan abubuwan guda uku suna ɗan rikita beginner traders, musamman wayanda suke interacting da wannan kasuwan in a daily basis. Za mu ɗauki kowanne daga cikin wayannan abubuwan mu kalla menene ma'anar shi a cikin kasuwa. Shine liquidity. Liquidity yana nufin kuɗi da aka tare a waje ɗaya, ko kuma kuɗaɗe da ake amfani da su a cikin kasuwa don sauƙaƙawa ɗan kasuwa wajen yin mu'amala. Misali, in iya siyar da abu ko kuma in iya siyan abu ba tare da an samu matsala ta farashi ko kuma matsala ta decline ko wani abu ba. So liquidity yana nufin sauƙin saye ko kuma sayar da abu a cikin kasuwa idan ka mallake shi. Mun sani cewa a cikin kasuwan cryptocurrencies muna trading crypto ne, token ko kuma coin. So whatsoever mu iya saye ko siyar da wannan abun, mu'amala tana gudana ne ta hanyar idan ya kasance wannan coin ɗin yana da liquidity a karan kanshi. Abu na biyu shine trading volume, yana nufin adadin kuɗi da aka yi hada-hada da su a wani zangon lokaci. Da yawan softwares duk da muke amfani da su wajen kallon trading volume, kowace software irin su Trading View, CoinMarketCap, CoinGecko, CryptoRank, duka wayannan softwares da muke amfani da su suna bamu wannan trading volume ne in 24 hours range. So suna bamu shine 24 hours trading volume. So idan yanzu misali muga trading volume in the last 24 hours, yana gwada mana cewa adadin kuɗi da aka yi saye da siyarwa a wannan kan wannan coin ɗin in the last 24 hours. Misali, ka siya, ka siyar, ka siya, ka siyar, ka siya, ka siyar, wannan adadin kuɗin da kai amfani da shi shine trading volume. Kuma shine market cap. Market cap yana nufin gaba ɗaya darajar wannan kasuwan ko kuma darajar wannan coin ɗin wanda yake zagaye. Idan na ce wanda yake zagaye, ina nufin misali yanzu coin yana trading a ₦10 a yanzu, sannan adadin abin da yake yawo shine guda 100. To idan muka auna, market cap yana bamu wannan darajar wannan coin ɗin akan wannan farashin. Formular market cap ita ce a sauƙaƙe, muna ɗaukar current market price ne sai mu times circulating supply, ma'ana wanda yake yawo. So shi market cap yana ba mu adadin darajar wannan kasuwan ne a wanda take zagaye a cikin wannan kasuwan. So kusan wayannan su ne abubuwa guda uku, kuma kowanne akwai ma'anar shi, kuma kowanne akwai abin da yake representing in ya bayyana a cikin kasuwa. So wannan shine a ɗan taƙaice. Thank you for watching. If you enjoyed the video, don't forget to like, share and also comment.